Tofa labari da ɗumi sa kuma labari mai daɗin ji ga magoya baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wato magana ta gaskiya, har yanzu ban samu wani tabbataccen labari akan raunin ɗan wasa Raul Asensio ba, amma kuma akwai rahoton da na gani wanda ya tabbatar da cewa ɗan wasa Raul Asensio baya da rauni a tattare da shi. An tabbatar da cewa ɗan wasa Raul Asensio yana nan lafiya ƙalau. Sannan kuma kamar yadda na faɗa muku a jiya, na ga labari daga shafin Fabrizio Romano biyo bayan an tashi a wannan wasan. Dare yayi dare, na ga Fabrizio Romano ya wallafa labari a shafinsa na X na cewa lalle lalle Alvaro Arbeloa ya tabbatar da cewa ɗan wasa Raul Asensio yana nan a cikin ƙoshin lafiya, rauninsa ba wani mai muni bane, abin da ya danganci wuya ne. So akwai rahoto da na gani a yau wanda ya tabbatar da cewa raunin ɗan wasa Raul Asensio, an tabbatar da cewa ma ɗan wasan baya a tattare da wani rauni a tattare da shi. Amma kuma har zuwa yanzu da yake tabbatar muku da cewa babu wani sahihin labari ko kuma wani babban gidan jarida wanda ya fito ya wallafa labari ƙarara na cewa ga sakamako da aka samu a dangane da raunin ɗan wasa Raul Asensio. So amma ga dukkanin alamu komai yana da sauƙi. So za mu jira mu gani nan da kwana 1 zuwa 2 masu zuwa, mu ga wasu wani sahihin labari ne za fito da shi a dangane da wannan raunin na ɗan wasa Raul Asensio. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.